أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. بايك يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi na Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda akwai fasulan da muka kakkaranta su sun kai fasali huɗu ko biyar wanda ba a nan masallaci aka yi ba. Za a ji yau za mu tashi akan fasali na 8. Ina tsammanin akan fasali na 5 muka tsaya a nan masallaci. To wasu uzurai sai suka zo ya sa kwanaki da dama za a gaba mana zuwa sallah, sai dai shi maladi shi yake yi. To muna burin Allah ya kawar da uzuran ta yadda ba sai mun ƙara tsayawa ba, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu tashi a fasali na 8, wanda wannan fasali fi i'lalillahi ta'ala khalqahu bi salatihi alaihi, ta yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ɗaukaka al'umman manzan Allah. Kun san da me Allah yake ɗaukaka al'umma annabi? Bi salatihi alaihi, yanda Allah yake sanar da al'umman manzan Allah da yanda Allah yake ɗaukaka lamarin manzan Allah, yake nuna wa halitta Allah da kansa yana yi wa annabi salati. Dukkan ibadu Allah Tabaraka wa ta'ala baya yin su sai ibada ɗaya tak Allah yake yi. Ibada Allah ya yi ne don bayi su bauta masa da wannan ibada. Allah Tabaraka wa ta'ala za ku ga baya azumi, ko Allah yana azumi? Allah yana sallah? Allah yana zakka? Duka waɗannan abubuwan Allah baya yi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala yana wata ibada ƙwaya ɗaya. Wannan ibada ita ce yi wa Annabi Muhammadu salati. Sannan wa wilayatihi lahu, da yanda Allah ya jibinci lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka samu wasu, zaka samu an ce ga shugaban ƙasa, zaka ga an ce maka ga security masu kare shugaban ƙasa, ga governor za a ce maka ga security masu kare governor, haka ne? Ga wane za a ce maka sarki, ga dogarai masu kare shi. Amma shi manzo Allah, wallahu ya'simuka minan nas, Allah ne yake kare Annabi Muhammadu. Sannan wa raf'ihi al'azaba bi sababihi, babban kenan, saboda annabi Allah yake ɗage wa mutane azaba. Duk wannan bala'in da muke ciki da abubuwan da ake gani, da yanzu a ce za mu so annabi, mu girmama annabi, mu bi annabi yanda ya kamata, mu ji annabi, mu sa annabi a zuciyarmu, to albarkacin annabi Allah sai ya ɗauke mana dukkan azaban da muke ciki. Shine wa raf'ihi azaba, Allah yana ɗaga azaba bi sababihi, saboda sababin annabi, saboda albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce qala Allah ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Wa ma kana Allah liyu'azzibahum, Allah bai kasance liyu'azzibahum zai azabtar da wasu mutane ba, wa anta fihim, annabi kana cikin wannan mutanen, hayyan wa maitan sallallahu alaihi wasallama. Bayan manzo Allah da yana tare da sahabbai, Allah baya azabtar da sahabban manzo Allah saboda annabi yana cikin su. Mu kuma yanzu mu sa annabi a zuciyanmu, mu sa shi a cikin mu, sannan a ayyukanmu a ga muna koyi da shi, mu ma Allah ba zai azabtar da mu ba. Wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim, Allah baya azabtar da mutane matuƙar kana cikin su. Suratul Anfali. Ai ma kunta bi makkata, lokacin da kake Makka annabi, Allah ba zai azabtar da mutanen Makka ba. Falamma kharaja, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya fita min makkata daga Makka, wa baqiya fiha man baqiya, ya zamana wanda suka wanzu a cikin Makka su suka wanzu, minal mu'mini da daga muminai. Nazala, sai Allah ya ƙara sai faɗin Allah ya sauka, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah baya wa mutane azaba matuƙar suna istighfari. Sirri babba, kullum muna faɗa a cikin karatuttuka da cikin hudubobi, wallahi wallahi yan uwa ku ji nan da kyau, duk abin da ya dimfare ka na rashi, ba ana cewa ba rashi yanzu ba, rashin abinci, rashin kaza, rashin kaza da sauransu. Wallahi wallahi wannan.
Ina faɗa ne saboda ni ka san akwai wani abu da za ka faɗa saboda ka yi imani, haka Allah ya ce, haka manzo Allah ya ce. Akwai kuma wanda zai faɗa maka Allah ya ce, annabi ya ce, amma shi kuma ya jarraba. To kaga wanda ya jarraba kuma bayan ya yi imani zai fi yaƙini akan wanda ya yi imani kawai bai jarraba ba. Haka ne? To wallahi ina gaya muku maganan wanda ya jarraba, duk buƙatar da kake da shi ka fara istighfari. Ba a zama da yunwa ana istighfari, ba a zama babu ana istighfari, ba a shiga bala'i in ana istighfari, ba a shiga cikin kunci in ana istighfari. Ku riƙe istighfari, ku yi ta yi astaghfirullah, astaghfirullah. Idan ma kana ganin carbi wannan irin namu ya maka nauyi, ba ka iya riƙewa, akwai carbi da ake siyarwa na dannawa kat kat aiko wannan counter ɗin, ka neme shi ka yi ta yi astaghfirullah, astaghfirullah. Da kana da alola da baka da, ko akan shadda kake kai, ko akan shadda kai kawai ka kira shi ka yi ta yi astaghfirullah, astaghfirullah. Fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, ba kai ba talauci, ba kai ba bala'i, ba kai ba kuncin rayuwa. Sai sa a nan Allah yake cewa wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Kuji, Allah baya azabtar da mutane in suna istighfari. Larabawa suna kiran wannan min ashaddi anwa'in nafi, yana daga cikin wato mafi ƙarfin korewa. Allah yana korewa baya azabtar da mutane in suna istighfari. Suratul Anfali. Wa hadha mislu qawlihi, mala ya ce wannan abin da Allah ya ce baya azabtar da mutane saboda annabi a cikin su kuma baya azabtar da su in suna istighfari, kaman faɗin Allah ne da Allah tabaraka ta'ala yake faɗa cikin suratul Fath, yake cewa law tazayyalu la'azzabna, wato da ce musulmai sun ware da kafiran, ga kafirai daban ga musulmai daban, Allah ya ce to da za sun ware da mun azabtar da su kafiran, mun bar kuma su muminan. Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya ƙara faɗa, walau la rijalun mu'minuna, dai ita cikin suratul Fath dai aya ɗaya ce, walau la rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fayusibakum minhum ma'arra bighairi ilm liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha. Sai ya ce law tazayyalu la'azzabna allazina kafaru minhum azaban alima. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da ba dan wasu muminai maza da muminai mata ba, wanda ku sahabban annabi in kun ce za ku je ku yaƙi kafiran Makka, ba za ku iya bambance waɗannan muminan da matan da suka ɓoye imaninsu ba, ta yadda idan kun zo kuma kun kashe su yan uwanku ne muminai, ya zama na fansa ya biyo baya ana cewa ku biya jinin yan uwanku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da a ce waɗannan kafiran za su ware, ga kafirai daban ga kuma muminai daban, Allah ya ce la'azzabnal ladina kafaru minhum, da mun azabtar da wanda suka kafirce daga cikin su azaban alima, azaba mai raɗaɗi. Me ake so a gwada maka a nan? Kafiran Makka ba su samu azaba ba, ba su shiga cikin azaba ba saboda muminai da suke tare da su. Allah yana ɗaga azaba saboda muminai. Kowa ya ƙoƙari ya zama mutumin kirki a karan kansa, ta dalilinsa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaga wani azaba. A Ibnu Hibban cikin sahihinsa ya kawo wani hadisi, dogon hadisi, hadisin Sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, wanda yake cewa akhbarana Ahmad bin Ali al-Muthanna قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن عطاء بن السائب عن أبيه عن عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمرو, cewan wannan sahabi ya ce in kasafati shamsu, wata rana suna zaune kawai sai suka ga rana ta yi kusufi. An san kusufi ai, rana kaga kamar ta yi rashin lafiya. Ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli, manzo Allah sai ya tashi, annabi yana ta sallah, yana ta sallah, hatta lam yakad ayyarka'a, har sai da muka zaci manzo Allah ba zai yi ruku'i ba saboda yanda ya tashi yana sallah. Thumma raka'a, sannan manzo Allah ya ruku'u, hatta lam yakad ayyar fa rasahu, har sai da muka zaci annabi ba zai dago kansa ba. Summa rafa rasahu, manzo Allah sai ya daga kansa. Faja'ala yatadarra'u wa yabki, manzo Allah ya tadarra'u, sai ya kama yana ta kaskantar da kai a gurin Allah, yana ta yi wa Allah kirari, wa yabki, annabi yana ta kuka, wa yaqulu, annabi yana cewa rabbi, ya Ubangiji, Alam ta inni alla tu'azzibahum wa ana fihim. Allah, ai ka ɗauka min alkawari ba za ka azabtar da waɗannan mutanen ba matukan ina cikin su. Alam ta idni, Allah baka mun alkawarin Allah tu'azzibahum, ba za ka azabtar da su ba, wa nahnu nastaghfiruka, bayan muna yawan yin istighfari. Allah baya azaba wa mutane wa masu istighfari. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, bayan manzo Allah yayi sallah ya ƙare, kawai in jalati shamsu, kawai sai aka ga rana ta yayi ta dawo daidai. Allah ya ɗage azaban. Faƙama, manzo Allah sai tashi, fahimidallah, annabi ta gode wa Allah, wa asna alaihi, manzo Allah ya ta yaban Allah. Wa qala, sai ya ce, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Da rana da kuke ganin ta ɗin nan da wata, annabi ya ce ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Fa idan kasafa, idan kuka ga sun yi kusufi kamar matsala za ta auku, manzo Allah ya ce fafzi'u ila zikrillahi, ku yi maza maza ku je ku kama zikiri. To kaji kara barka a baya, kaji yadda take yan zikiri ya shigo. Manzo Allah ya ce fafzi'u ila zikrillahi, ku tafi ku yi ta zikiri. Thumma qala, sai manzo Allah ya ce, sai sa za ku ga a garin nan mu mun tashi tun muna yara, yanzu ne zaka ga an bari saboda abubuwa sun cakuɗi. Daga an ce rana ta yi kusufi ko wata yi kusufi, zaka ga zakirai suna ta zagaye gari suna la ilaha illallah, fafzi'u ila zikrillahi kenan, ku yi ta zikiri. To amma yanzu ba a yi. Sai manzo Allah ya ce laqad uridat alayya aljanna, ya ce lokacin da nake tsaye ina sallan nan kawai sai na ga an bujiro min da aljanna. Annabi ya ce kawai sai ga aljanna Allah ya kawo min ita gabana, hatta law shi'tu la ta'ataitu qatfan min qudufiha. Manzo Allah ya ce da na ga dama da zan sa hannu ma in tsinko wani inabi haka ko wani itace daga cikin itaciyan aljanna. Wa uridat alayya naru, manzo Allah ya ce kuma sai na ga an bujiro min da wutan jahannama, hatta ja'altu attaqiha, har sai da ya zama ina dan yin baya baya haka, ina tsoron kar ta taba ni, hatta kashitu an taghshakum. Manzo Allah ya ce sai da na ji tsoron karfa wutan nan ta zo yanda aka kawo wutan jahannaman nan ta zo ta mamaye ku. Faja'altu aqulu, manzo Allah ya ce sai na kama cewa, to shine hikiman, ma'ana ga aljanna ga wuta Allah ya bujiro da shi, azaba ya din faru, rahama ta din faru. Manzo Allah ya ce sai na kama cewa alam ta idni Allah tu'azzibani wa ana fihim, Allah ba kai kai mun alkawari ba za ka azabtar da mutane ba in ina cikin su. Alam ta idni Allah tu'azzibahum wa nahnu wa hum yastaghfirunak, ba kai kace in suna istighfari ba ka azabtar da su ba. Qala, manzo Allah sai ya ce fara'aitu fi alhimyariyya sauda. Manzo Allah sai ya ce ga alhimyariyya sauda. Wace ce alhimyariyya sauda? A cikin wuta kenan manzo Allah yake magana lokacin da aka bujiro da wutan jahannama. Yace sai na ga himyariyar sauda, ita ce sahibatal hirra, matan nan wacce take da kyanwa, kanat habasatha, matan nan ta tsara wannan kyanwan nata, ta kulle ta a keji. Falam tudimha, bata ciyar da kyanwan ba, walam tasqiha, bata shayar da ita ba, walam tatrukha ta'kulu min khashashil ardi, bata bar wannan kyanwan ta ci daga abin da Allah ya fito da shi daga bayan ƙasa ba. Manzo Allah ya ce sai na ganta a cikin wuta, fara'aituha kullama adbarat nuhishat fin nari, sai na ganta duk lokacin da ta juya a cikin wuta din, kaman ta juya haka sai a ƙara watso mata wuta sai ya koro ta. A nan ne muke kiran ku bayan wannan hadisin, kun ji yadda manzo Allah ya faɗa shine amanan al'umma da shi Allah yake daga bala'i. To annabi sai ya kawo wani kissa, ga wata kyanwa fa, kyanwa ta tsari, bata batta ta ci ba, bata batta ta sha ba, bata batta ta fita ta yi kiwo ta nemi abin da za ta ci ba. Manzo Allah ya ce ya ganta a wuta. To yanzu me tsammanin ka ga shugabannin da suke kuntata wa mutane? Wani ya mutu saboda yunwa, wani ya mutu saboda kishin ruwa, wani ya mutu saboda bala'i iri-iri. In kun je lahira da wani fiska za ku kalli Allah? Da wani fiska shugabanni za su, in dai wacce ta tsara kyanwa an mata wannan azaba a cikin wuta, ana gara ta ana koro ta, me tsammanin ka ga wanda ya tsare mutane su kuma ya hana su abin da za su ci, ya hana su abin da za su sha? Wajibi ne shugabannin mu a ji tsoron Allah, a sassautawa talaka, a sassautawa talaka. Muna faɗan wannan, a sassautawa talaka. In ba haka ba wallahi mutum ya gamu da Allah a irin wannan halin ba zai ga Allah da kyau ba. Muna daɗa faɗa, matasa 'yan uwanmu, kamar yadda na faɗa cikin kuɗu ba, ku tashin Allah ya kawo mu lokacin zaɓe, mai ƙoƙari mu canza wannan gwamnatin. Inda hali a samu wasu matasa 'yan boko masu himman cikin mu su fito su nemi shugabancin ƙasan, a ƙwace shugabancin ƙasan daga hannun wannan dattijan.
Sun yi nasu. Har yanzu shugabancin, in kun lura, shugabancin ƙasar nan a guri ɗaya yake yawo cikin cycle ɗin wasu mutane, league na wasu mutane. Yanzu ana maganan cewa idan Tinubu za a kawar da shi, kila sai a ce to mu zaɓi Atiku. Atiku ya yi vice president shekara 8. Ko a ce mu zaɓi Kwankwaso. Kwankwaso ya yi minista, ya yi senate, ya yi minista, ya yi kuma sanata, ya yi kuma gwamna shekara 8. Duk wanda za a kawo. To me yasa ne wai mu ba za mu iya zaɓen shugaba ba sai a cikin waɗannan wanda tun lokacin samun yanci a tsakaninsu mulkin yake ta yawo? Yanzu ku duba ƙasan Senegal. Ƙasan Senegal tun da suka samu suka ci gaba, suka kawo matasa, komai nasu yana ci gaba. Ɗan shekara 40 ne ko ƙasa da haka ma ake maganan sun kawo. To mu ma mu yi ƙoƙari a samar da matasa 'yan bokon mu suna nan masu yawa, masu albarka. Ku fito ku zo ku nemi wannan shugabancin ƙasan. A zo a nema, a nema, a nema. An nema wannan karan ba samu ba, ƙara nema, wani lokaci za a samu. A ƙara nema, wani lokaci za a samu. Babu bala'i yadda ya kama mu ga mun ƙwace shugabancin daga hannun waɗannan, domin ƙa'ida ya nuna yadda ƙwaƙwalwa ta yanzu take ja daidai yake da wanda ɗan shekara 80 haka kwakwalwarsa take ja. Mutum daga ya kai shekara 70, 80, maimakon ƙwaƙwalwa ta yi gaba, baya take yi, baya take yi. To bayan da za a yi ku zo ku ɗauko mutane yan shekara 73, shekara 74, shekara 80, ku dinga lura da cewa kwakwalwarsu za ta yi muku aiki irin yadda ku kuke son ku yi aiki. Sai sa za ga daga an zaɓi shugaba a Najeriya, kafin ka ga ya fito ya yi wa mutane conference irin wannan halin da ake ciki, sai dai ka ji an ce a minista wane ya fito ya yi magana da yawun shugaban ƙasa, wane ya fito ya yi magana da yawun shugaban ƙasa. Saboda me? In ya fito ba me zai ce muku? Ana tafiya ana faɗuwa, ana tafiya ana faɗuwa. So sai sa babban aiki yana gaban mu mu matasa, na mu yi ƙoƙari mu ga ya za mu yi mu canza system din. Na farko dai kowa ya yi ƙoƙari babban zanga-zanga lokacin zaɓe, mu yi zanga-zanga a rumfunan zaɓe, mu kawar da kai, mu cire kwaɗayi. Abin da ake bamu na ɗan 10,000, wani kaga an bashi 10,000, an ba musamman mata yan uwan mu sun fi mu rauni, a baki taliya, a baki atamfa, sai ki je ki zaɓa, ki zaɓo kuma bala'in shekara 8. So mu abin da muke faɗa, fatawa ɗaya ce: duk wani ɗan siyasan da ya kawo maka kuɗi ya ce da Allah ka zaɓe ni, bayan ka san bai cancanta ba, to kar ka ce ba za ka karɓa ba, zai hana ka. Ka karɓa ka ci kuma ka ƙi zaɓensa. Wannan ita ce fatawan kawai. Ka karɓa ka ci, mun halatta maka ka ci, kuma in ka ci ka ƙi zaɓensa. In kuma ya cancanta ka zaɓe shi, amma in bai cancanta ba ka karɓa ka ci. Ka ci, an kawo miki taliya, an kawo miki atamfa, a a a, ai Allah ya saka, Your Excellency, insha Allah za mu zaɓe ka, insha Allah za mu zaɓe ka. Kina zuwa ki duba mutum na gari ki dangwala mai, kuma ki ci hani'an mari'an.
Na'am.
In an ce wa ya ba da fatawan, ku ce ni ne.
La saka, mun gode.
So da haka matasanmu a fito a yi siyasa yadda ya kamata, mai tsafta da sauransu. Allah ya taimake mu. So bayan wannan, kun ji yadda manzo Allah ya faɗa a wannan hadisin sallallahu alaihi wasallam. Kun ji yadda manzo Allah ya faɗa a wannan hadisin cewan gashi wata mata ga halin da ta shiga, sannan kuma Allah yana ɗauke azaba saboda abu nawa? Abu biyu. In annabi na cikin ku, in kuna kuma yawan me? Istighfari. Ahsantum. Yace mala ya ce falamma hajaral muminuna, lokacin da muminai suka yi hijira, nazalat, sai wannan ayat ta sauka, wa malahum alla yu'azzibuhumullah wa hum, wato me yasa Allah tabaraka, bayan musulmai ma'ana sun yi hijira kenan sun bar Maka, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to me yasa Allah ba zai azabtar da kafiran da aka bar su a Makka ba, wa hum yasudduna anil masjidil harami, bayan suna hana mutane su shiga masallacin harami, wa ma kanu auliya, kuma ba su zamanto wanda suke jibintan Allah, Allah yake jibintan lamuransu ba. In auliya'uhu illa almuttaquna, waliyai wanda Allah yake jibintan lamarinsu su ne masu tsoronsa, walakinna aksarahum la ya'lamuna, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba. Wa hadha min abyan ma yuzhiru makanatahu. Mala ya ce wannan yana daga cikin mafi bayyanan abin da yake nuna mana girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dar'atuhul azaba an ahli Makka, da yanda Allah yake turewa mutanen Makka azaba bi sababi kaunihi, saboda samuwan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Summa kauni ashabihi, saboda kuma Allah yana tunkuɗewa muminai azaba saboda kuma samuwan sahabban annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Badahu, bayan annabi, baina azhurihim, a tsakaninsu. Haka ashe kaga a nan wannan ayar mai take gwada maka? Yanda zaka ga girman annabi, to daga cikin ganin girman manzan Allah, ganin girman sahabban annabi.
Na'am.
Duk wanda baya ganin girman sahabban annabi, ka'inan man kana, la'ananne ne. Kun gane? Yana daga cikin girman annabi da nuna wa annabi soyayya, ganin girman sahabban annabi da nuna wa sahabban annabi soyayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
An fahimci wannan? Falamma khalat makkatu minhum, lokacin da Makka ta zamanto babu sahabbai, ba manzon Allah, an yi jira an tafi Madina, azabahumullahu bi taslidil mu'minina alaihim, Allah sai ya azabtar da mutanen Makka ta yadda ya zo ya dora muminai a kansu. Wa galabatihim iyahum, Allah ya ba muminai rinjaye akan kafiran Makka. Wa hakkama fihim suyufahum, Allah ya sa takubbunan musulmai, saboda jihadi da manzo Allah ya tsayar, ita take da galaba a cikin garin Makka. Wa aurasahum ardahum, garin da aka kore su yau kuma Allah ya gadar musu da garin, ya ce su koma. Manzo Allah ya shiga Makka da runduna 10,000, sun kori annabi. Annabi lokacin da sahabbai suka kore shi, ya juya yana kallon Makka, yana cewa wallahu ya alamu la'annaki anti ahabbul biladi ya ilayya, au kama qala mimma hadha ma'anahu. Manzo Allah ya ce wallahi Allah ya sani Makka ke ce garin da na fi so a duk cikin garuruwan duniya.
Sallallahu alaihi
Laula anna qaumaki akhrajuni ma kharajtu minki, da ba dan mutanenki ba ne suka kore ni, da ban fita ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ga annabi ya dawo cikin garin Makka da runduna 10,000. Amma da ya shigo da runduna 10,000 nan, mutanen Makka sun ga rundunar da ba za su iya fuskanta ba, saboda tawazu irin na manzo Allah. Akan raƙuminsa da ya haka ya sunkuyar da kai, sai da ya zama na gezar rawaninsa yana taɓa doron raƙuminsa, saboda tawazu, baya son ya daga kai a ce gani nan na shigo kun kore ni kuma zan. Annabi sai yana haka, yana haka, yana sunkuyar da kai sallallahu alaihi wasallam, saboda tawazu irin na manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har yana wata magana ma manzo Allah yana cewa Allahumma innal Aisha Aisha al-akhirah, yace Allah wannan rayuwar duniyar rayuwar ƙarya ce, rayuwar gaskiya ita ce rayuwar lahira. Dan na zo na ci nasara ba komai ba ne. Abinda zai baku mamaki na gaba da yasa aka taro masa mutanen Makka, ga wannan ya zagi annabi, wannan ya ci mutuncin annabi, wannan ya kashe sahabban annabi, duk gasu nan an taro su. Manzo Allah sai ya ce musu ya ala Makka, ya ku mutanen Makka, mata zunnuna ni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan muku? Ya tambaye su, ku amsa. Budan bakin su sai suka ce, sun san da suke magana, suka ce khairan, alkhairi zaka mana. Me dalilin ku? Sai suka ce anta akhun karimun wa bunu akhin karimin, kai dan uwa ne mai karamci, dan dan uwa mai karamci. Kawai sai aka ga manzo Allah yana dariya, ya ce izhabu fa antum tulaqa, ku tafi dinna yan takuna sake ku, kowa ya kama gabansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To wannan haka hakurin manzo Allah yake. Sannan Allah ya gadar musu da gidajen da dukiyan. Sai mala ya ce wa fil ayati aidan tawilun akhar, akwai wasu malamai da suka fassara ayan nan ba da yanda muka fassara ba. حدثنا القاضي الشهيد أبو علي رحمه الله بقراءتي عليه قال حدثنا أبو الفضل بن خيرون وأبو الحسين الصرفي قال حدثنا أبو يعلى بن زوج الحرة، حدثنا أبو علي السنجي حدثنا محمد بن محبوب المروذي حدثنا أبو عيسى الحافظ حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا ابن نمير عن إسماعيل بن إبراهيم بن مهاجر عن عباد بن يوسف عن أبي بردة بن أبي موسى عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله يأتي أنزل الله علي أمانين لأمتي، الله يا سوكر من وس أمانة قدابيو أكن الأمة. Wannan amanan Allah ya saukar min, ma'ana Allah ya saukar da wata kariya guda biyu a al'ummata. Kariya na farko, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim, Allah baya azabtar da mutane in annabi na cikin su. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Kariya na biyu, Allah baya azabtar da mutane matukar suna yin istighfari. Fa iza madaitu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan har kuna ganin a ce yau gashi babu ni, manzo Allah ya ce to taraktu fikumul istighfara, na bar muku istighfari, ku yi ta yin istighfari. An gane? Ballantana amma kuma ka sani anan shine idan wanda mutumin da duk musulmin da ya ji a yanzu ai ya riga annabi ya mutu ya kare, haka suke faɗa, yarhamukumullah, mu faɗa da kalmar da tafi dacewa a ce annabi ya rasu.
Ka ce ai ya riga ya rasu, bani da wani bukatan sa istighfari, to istighfarin ba zai maka amfani ba kuma. Ko ka gane? Shi annabi shine gishiri, sinadarin da istighfarin yake motsawa yake tashi. Annabi zaka riƙe ta biyu, kaga zo da na riƙe istighfari na bar annabi, ka kama gadan wala. Dolan ka ko kana so ko baka so ka riƙe annabi ka kuma riƙe istighfari. Fahimtum? Sannan wani hauhu minhu qawluhu ta'ala, haka abin da yake gwada mana girman annabi, da shi Allah yake ɗaukake da shi Allah yake ɗauke bala'i. Yanzu kun ga duk wannan, idan mutane suka dawo da hankalinsu jikinsu, ga sai dai wannan ayoyi ne muke karantawa, hadisan manzo Allah ne muke karantawa. To ina masu cewa ba mu buƙatan taimakon annabi, ba mu son taimakon annabi, ba mu buƙatan annabi? Kaga an ci baya, an ci baya. Wannan ayoyi ne ana nuna maka amincinka yana jikin annabi, da annabi Allah yake tunkuɗe ma duk bala'i. Sai mala ya ce ga wata ayan ma, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulallahi, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama wa dukkan talikai, ka zamanto rahama wa dukkan talikai. Yanzu mu a zamanin annabi muke, amma kun ga annabi rahama ne gare mu. ‘Ya'yanmu da jikokinmu da za mu haifa, za mu yi ta haifansu nan da shekara 1000, a yi su yi ta zuwa. A zamanin annabi suke, amma annabi rahama ne gare su. An fahimta? A ji shi a gefe haka. To don haka ‘yan uwa mu riƙe manzan Allah. Manzan Allah ya ce a hadisi, ana amanun li ashabi. Manzan Allah ya ce ni ne aminci a tsakanin sahabbaina. Duk wata fitina, manzan Allah ya ce ni ne amincin sahabbaina. Wata rana ana zaune kawai sahabbai sai suka ji wani ƙara diram, kaman fashewan wani abu, kaman ka ce fashewan bom misali. Ƙara kawai suka ji, aka tsorata, aka firgita a Madina. Kawai suka ce, aka kira jarumai manya-manyan sadaukai, aka ce to kowa ya hau doki, manufa mu je mu ga me ya ƙaran, saboda kar abin da wannan ƙaran abin da zai cutar da annabi ne ya zo ya taba annabi muna bacci. Suka hau doki kawai suka kama suka numfaru gurin, suna gudu suna gudu, kawai sai suka ga wani doki, ga wani can akai, wani mutum haka, ga daga duhu dai sun hango shi ce wani cikakken mutum, ga ƙarfi ga kaza. Suka ga kuma gashi yana zuwa akan doki, amma dokin nashi ko sirdi babu, ba sirdi, irin hawan barde. Ka sa wanda ake cewa hawan barde, ka hau doki babu siddi, kawai yana gudu da kai kuma ka ki faɗuwa. Suka ce waye wannan? Suna zuwa kawai sai suka ji daga nesa ana musu haka da hannu, la tura'u, la tura'u, kar ku tsorata, kar ku tsorata, na tsare muku duk bala'in, kar ku. Yana matsowa sai suka ga shi annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su suna ƙoƙarin su je su ga abin kar ya zo ya cutar da annabi, shi kuma annaba yana jin karan har ya fita ya je gurin ya dawo, kowa ya kwantar da hankalinsa, kowa ya kwantar da hankalinsa. Kawai sai suka ga ashe manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shine amanul li ashabi, annabi aminci ne wa sahabbansa. Kila malamai suka ce annabi aminci ne minal bida'i, sahabban manzon Allah ba sa shiga bid'a, ba za ka taba nuna sahabban annabi ka ce yayi bid'a ba. An fahimta? Bid'a wacce take fitarwa a addini da sunan abin da annabi bai yi ba, sahabban annabi ba sa yi. An gane ko? Amma za su iya yin wani abu wanda yake zai taimaki addini kuma manzon Allah bai yi ba. Kamar misali, kamar rubuta alqur'ani. An gane? Lokacin da aka kawo sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ma ya ce mu rubuta alqur'ani, an kashe sahabbai da yawa, kar ya zama na mahaddata alqur'ani sun kare, mu rubuta. Sayyidina Abubakar ya ce ni ba zan yi abin da annabi bai yi ba. Kaga annabi bai yi ba. Sai daga ƙarshe Allah ya buɗe zuciyar sayyidina Abubakar sai ya gano alkhairi ne, sai aka rubuta. Sunan wannan bidiya amma mai kyau. Zaka ga wani wanda ba su da rabuwa ilimi, wanda irin yan garaje, ka je ka gama islamiyan ka, a ba bid'a ba ne, ai manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di. Annabi ya ce ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnan halifofi na a bayana. Dan haka abin da suka yi ba bid'a ba ne. Wawa ne kai, baka yi karatu ba. Kana nufin sayyidina Abubakar yana da wata sunna sunanta sunna ba sunnar annabi ba? Manzo Allah yana gaya maka sahabbansa za su riƙe sunnansa, ku riƙe sunnana, ku riƙe sunnan sahabbaina. Sunnan sahabbaina ɗin nan sunnar annabi ce, ba wai ana nufin sayyidina Abubakar zai kirkiro wata sunna tashi bace sabanin na annabi. In sayyidina Abubakar ya kirkiro wani abu da zai zamanto wannan abin abu ne mai kyau, zai taimaki addini, sunansa ba sunna ba, sunansa bidi'a amma mai kyau.
Shine kamar rubuta Alkur'ani, ba kuma yadda za ka yi duk tsiyarka, annabi bai yi ba, bai ce a yi ba. Shi ma sai na Bakar aka yi faɗa, ya ce annabi bai yi ba, bai ce mi yi ba. Amma daga ƙarshe suka ga maslaha ne mai kyau, kamar rubuta hadisi. Hadisan nan da muke gadara da su, muke tunƙaho da su, Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim da sauran sahihai da sunanu da ma'ajimu da masanidu, waɗannan hadisan gaba ɗaya in ka haɗa su, bayan manzo Allah aka rubuta su, wasu da shekara 100, wasu da shekara 200 aka rubuta su. Sunansa mai sunansa waɗannan abubuwan da aka yi jam'in mai shi ma sunan shi bidiya mai kyau. A ai manzo Allah ya ce a uktubu li abisha, ku rubuta wa abi. Duk mun karanta mun gani, baka gane karatun ba ne. Asali shine la taktubu anni shay'an faman kataba anni ghayra alqur'ani falyamhu. Kar ku rubuta komai daga gare ni, ji annabi. Wanda ya rubuta wani abu ba qur'ani ba, annabi ya ce ya goge. Wannan shine asali. Daga baya kuma aka zo ana ta shuruhu, malamai suna ta faɗa suna faɗaɗawa, suna ta faɗa suna faɗaɗawa, har Allah ya kawo mu aka samu wannan sunna. Dan yanzu ka zo ka ce Sahihul Bukhari, Sayyidina Bakar ya san Sahihul Bukhari, Sayyidina Umar ya san Sahihul Bukhari, Sayyidina Uthman ya san Sahihul Bukhari, Sayyidina Ali ya san Sahihul Bukhari, duk sahabban annabi sun san wannan, sun san Muwadda. To haka wakila wasu malamai suka ce Allah ya kara sahabban annabi min al-ikhtilafi wal fitan, ba za su shiga cikin saɓani wal fitan da fitintunu ba, saɓani wanda zai sa su su fita a musulunci. An gane, kaman can bid'ar da za ta sa su fita a musulunci, to nan haka saɓani wanda zai sa su fita a cikin musulunci. Ba wani saɓani da sahabin annabi zai kalli dan uwansa ya ce masa kai kafiri ne, ka fita a musulunci. An gane, ko wata fitina da za ta faru, sahabban manzon Allah su kalli junansu saboda wannan fitinan su ce wani kai dan uwan mu sahabi ka zama kafiri. Sahabbai ba sa kafirta junansu. An gane? Qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam huwa al-amanul a'zam ma asha. Manzo Allah shine babban aminci matakar yana raye, wa ma damat sunnatuhu baqiyatun fa huwa baqin. Matakar sunnar manzo Allah tana nan, annabi yana nan. Ma'ana manzo Allah yana raye shine al-amanul a'zam, amana mafi, wato aminci mafi girma. To yaushe ne annabi ba a raye yake ba? A nan karatun yake. Yaushe ne ba a raye yake ba? Yanzu nan ba kuna ta cewa sallallahu alaihi wasallam ba? To a yanzu da kace sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce ya ji ka, ya kuma amsa, ya san sunanka, ya san sunan babanka, gashi ka masa salati, ya ga yanda kake. Matacce zai haka?
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a riƙe annabi. In mun riƙe annabi duk za mu fita cikin wannan. Fa iza umitat sunnatu fantazirul bala'a. Daga kaji ba annabi a zuciyanka, sunnonin manzon Allah kun rabu da sunnonin annabi, to ku jira bala'i wal fitan da dukkan fitintunu. Kuma sunna na manzon Allah mai alqur'ani ya ce muku laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kun ji qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, abun koyi mai kyau cikin annabi ya tabbata muku ga wanda yake kaunan Allah, yake kaunan lahira. Me abun koyin? Wa zakarallaha kasira. Babban sunnan annabi zikiri.
Sallallahu alaihi wasallam.
An tambayi na Aisha radiyallahu anha, aka ce mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake? Tace kana khulquhul qur'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam halin annabi shine alqur'ani gaba ɗaya. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha fi jami'i ahyanihi. Annabi duk lokacin da kaga annabi zikiri yake, annabi zakiru ne, shine sayyidu zakirina, shugaban zakirai. In yana tsaye zikiri, in yana zaune zikiri, in yana kwance zikiri, sallallahu alaihi wasallam, in yana tafiya zikiri, kai komai annabi yake yi kawai zikiri yake yi. Babban sunnar manzo Allah kenan. A bayyanci wannan da kyau. A yi ta yi ba kawai an zo sunnonin annabi suna da yawa, amma wasu su zo su taƙaice, a wallahi tallahi mu sai mun sa wandan ma sama, sai mun cika gemun mu. To ka ce sunna ne, to mun ji su kadai ne sunnonin annabi. Daga cikin sunnonin manzo Allah girmama bayin Allah, mutunta bayin Allah, girmama jago. Manzo Allah yana an ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukrimu karima kulli qaumin wa yuwallihi alaihim. Annabi in ya ga babba a cikin mutane yana girmama su. To kai ka zo duk wani babba da ka sani ka zage shi, ka tsine masa. Duk wasu malamai da ka sani manya ka zage su, ka tsine musu, saboda kai ka kara naka. Kana koyi da sunnar annabi? Kai baka da wata sunna ne sai gemu da wando? Ba sunnan. In an tambaye ka sunnan, ina sunnan? Ta yanda da muke faɗa kullum muna tambayan wannan, su yi haƙuri, tambaya ce. Za ka gana faɗa yayin idala sun yi kaza, sun yi kaza, muna sunna sunna, to mun ji, Allah ya saka da alheri, sunna sunna, ma ta tambaya.
Tambayar da muke maka shine, ka kawo mana sunna guda ɗaya wanda ka zo ka samu musulman ƙasan nan ba sa yi, kai ka kawo. Ka kawo sunna ɗaya wanda sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bittifaq, wannan sunna ce ta manzan Allah wanda ka samu musulmai ba sa yi, ku ka kawo. Sai dai kawai sunna sunna a baki, amma in ka auna mutum kuma sai ka ga bid'arsa ta fita dukkan wani dan bid'a. Kuma yanzu zaka samu, alhamdulillah, Allah ya wato Allah ne wani abu za mu gani a rayuwarmu, sai gashi yan uwa ba mu je ko ina ba fara ku duba rayuwa kurkusa. Izala 1 sun fito sun ce Izala 2 ba akan daidai suke ba. Izala 2 sun ce Izala 1 ba akan daidai suke ba. ‘Ya'yan da suka haifa a farah, ‘ya'yan da Izala 1 da Izala 2 suka haifa, su ma suka fito suka ce ƙungiyanci ba sunna ba ne, ƙarya ne, mun fita. A'a, to wa za mu bi? 1 ɗin za mu bi ita ce sunnan, ko 2 ɗin za mu bi ita ce sunnan, ko ‘ya'yan da 1 suka haifa, ko ‘ya'yan da 2 suka haifa, ko kuma duk ‘ya'yan su za mu bi, su waye suke kan sunnan? Misali yanzu kun ɗauka akwai na Dutsen Tanshi, Dr. Jaki, ai gashi shi ma abin da yake faɗa. Yanzu mu ma muna cikin su mun fita, da mun yi Izala mun fita, don haka ƙungiya ba sunna ba ne. To yanzu ƙungiya ko kuma kun ce Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, haka ne? To dan Allah yanzu ku ne za mu bi a mazaunin sunna, ko shi wannan za mu bi shine sunna? Sannan an ƙara samun ɓallewa kuma again, an ƙara samun rabuwa da 'yan madakhila da 'yan saruriya. 'Yan madakhila sun ce 'yan saruriya 'yan bidi'a ne, 'yan saruriya sun ce 'yan madakhila bidi'a ne. Kowa yana kiran kansa Ahlus sunna. Wa za mu bi? A in bai sunnan ne, wa za mu bi yanzu? Waye a waye Ahlus sunna? Sai sa duk wannan duk abin da ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairillahi zala wan qada wan fasala wa talasha wan qarada, in ji Larabawa. Duk abin da dan Allah aka yi shi zai tabbata, wanda ba dan Allah ba ne zai kare. Yau ga su izalan su kansu, wannan su kalli wannan, sai a waɗannan su kalli jibgegen malamin su, Imamu Ahlus Sunna, wannan kuma ya kalle shi, ƙariya ne, mu ne Ahlus Sunna, Imamu ahlul bid'a. To mun tashi, wa za mu bi? Ku kanku a tsakaninku ba ku bar sunnar da kuke faɗa ɗin ba, kun yayyaga ta. Sai sa babban sunnan manzo Allah yanda Alqur'ani ya faɗa, wa zakarallaha kasira, ku riƙe zikiri. Sunnar tana cikin sunnan Annabi, tana cikin waɗanda kuka gansu da carbin nan masu zama kullun suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan ita ce babban sunna Annabi, wa zakarallaha kathira. Ku yi ta zikiri da yawa, ku tsaya yadda kuka gani. Alaikum bil atiq, ku riƙe iyayenku da kakanni, wannan hanya da suka zo muku da shi na tafarkin Annabi na gaskiya, ba 'yan cuwa-cuwa da sunan sunna ba. Bayan wannan, a gurguje, qala ta'ala, Allah ya ce, mun kai minti nawa? 37. Wa qala ta'ala, bari mu sauri mu nade. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, inna Allaha mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'ikunsa suna yi wa Annabi salati. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Al-aya. Abana Allah ta'ala fadla nabihi, Allah ya bayyana mana girman annabinsa, bi salatihi, da yanda yake mai salati, alaihi wa annabi, summa bi salatil mala'ikati, da yanda kuma mala'iku suke wa Annabi salati. Wa amara ibadahu bis salati wat taslimi alaihi, Allah ya umarci bayinsa su dinga yi wa Annabi salati da aminci. Wa qad haka Abubakar bin Forak, Abubakar bin Forak ya kaito anna ba'dal ulama'i, wasu daga cikin malamai, ta'awwala qawlahu sallallahu alaihi wasallam, sun yi tawilin faɗin manzon Allah, wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Manzon Allah ya ce an sa mai san abu uku a duniya. Manzo Allah ya ce hubbiba ilayya min dunyakumus salasa, an sa min san abu uku a duniyanku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu na farko ya ce addibu, turare. Manzo Allah yana son turare, yana daga cikin sunnar manzo Allah ka daina zama kana wari, kana saurayi kaga mutum ya zo yana maka magana amma sai ka ji bakinsa ba brush malam, sai kana ta haka, kuma kai ba ka iya ce mai malam je kai brush ba, kana cutar da kanka, kana cutar da mutane. Na biyu, daga ya zo ya yi haka, in ya daga, in hammatansa ya bugo ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ji abun ba daɗi. Shi wannan da ake dan gogawa rolan nan na hammata 1500 ko da 700, da Allah da Annabi je ka saya ne biya ka din kai wanka ka goga ka fito kana kanshi, ka sa turare. Manzo Allah yana son turare, sunna ne.
Amma kana saurayi kuma kana so an jima wai kai an jima ka tafi wajen budurwa, kila kaga wata anguwanku ta maka kyau, ai wancan ina son, amma daga ta zo kana zuwa za ta fara ɓata rai, kana ta bugawa alaji, kana ta bugawa, kana ta bugawa. Samari, a dinga wanka ana sa turare, sunnar manzo Allah ne sa turare. A daina zama da ƙazanta da Allah da Annabi. Ko mutum kana da mata, kawai saboda ka cutar da ita ba za ta iya gaya maka ba, kullum kana shiga gida ka je ka gama wuni rana ya bugo ka, ka zo ku kwanta, 'ya'yanka su guntsi wannan warin, matanka ta guntsa, ka sa ɗaki kawai ya dinga bugawa shi, ka zamanto gwano baya jin warin jikinsa. Ku zamanto masu tsafta wa matanku, ku zamanto masu tsafta, saboda Allah yana son masu tsafta, Annabi yana son masu tsafta. To manzo Allah yana son turare. Na biyu, wan nisa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son mata. Ba irin so yanda ake cewa kamar yadda ake sifanta mu, amma kuma ka san me, wasu sun fassara wannan hadisin na manzo Allah, ta za ya ci Annabi yana son mata? Oh, to bari ka ga dan ka gane bambancin. Yanzu Allah sai na nuna maka wani a waje yana tsaye, sai na ce maka kaga wannan dandakakke ne, baya iya kusantan mata. Cika ne a gurinsa ko na kasu ne? Na kasu ne. Cikansa shine ya ji yana da wannan sha'awar, fidira ce, haka Allah ya yi wannan fidiran. Daga lokacin da aka zo aka ce maka a ni fa na ga mace ma bana son ta, ina son ku, za mu ce maka malam isauri ka je ka ga likita, baka da lafiya. Da kai da macen sai ka ji kana son mace, sai ka ji ita ma macen sai ta ji tana son ka. Sai dai shi manzon Allah soyayyar da yake yi ya sa ta irin yanda Allah yake so. An gane? To kai ma in zaka so mace, ka so mace ta yanda Allah yake so, ba ta hanyar kawai kana zuwa kaga wata anguwanku ba an ce kallo ɗaya ake so ka yi, kawai ka zo kana kullum zare da kai aure mana, me zaka yi wata kanka lokaci. Wani an ce yana zaune ya ce ya ga wata tana zuwa, aka ce kai kallo ɗaya fa, ya haka ya ƙura mata, aka ce kallo ɗaya, ce ba ni son kawar da ido ne, barin yi ɗaya ƙwaƙƙwara. An gane? Ce ba ni son kawar da ido, barin yi ɗaya ƙwaƙƙwara. An gane? To abin da ake so dai ka so mace amma ta yadda Allah yake so. An gane? Yawwa. To manzo Allah, sannan abu na uku wanda Annabi ya fi son shi akan komai, manzo Allah ya ce waju'ilat qurratu aini fi salah, an sa sanyin idaniyata a cikin sallah. In kana son ka ga Annabi yana cikin jin daɗi, a kira sallah, zaka ji Annabi yana cewa Bilal, arihna biha ya Bilal, samu mu ji daɗi ya Bilalu. In an zo Annabi kana son ka ga yana murmushi yana jin daɗi, ya ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. To zaka ga Annabi yana nishaɗi yana jin daɗi, an kira sallah, saboda zai je ya gana da Allah. Almusalli yunaji rabbahu, kai ma ka so sallah. To shine manzo Allah yake faɗa nan. Wai malamai suka ce wanda aka ce an sanya sanyin idaniyan Annabi a sallah, sai suka ce ala hadha ai fi salatin lahi ta'ala. Wasu suka fassara hadisin da cewa a'a, sallan nan ma'ana sanyin idaniyan Annabi an sa ta cikin yin salatin da Allah yake masa. An gane? Wa mala'ikatihi, da salatin da mala'iku suke wa Annabi, Annabi na jin daɗi. Wa amrihil umma, da yanda Allah ya umarci al'umman manzon Allah bidhalika, da su ma su yaka ila yawmil qiyama, har tashin kiyama. Was salatu min al mala'ikati, in ka ji an ce mala'iku suna yi wa Annabi salati, wa minna, in ka ji an ce mu ma muna yi wa Annabi salati, du'a'un, to addu'a muke yi. Sai yasa kullun duk cikin mu waye iya salati? Ba wanda ya iya salati fa har yau. Duk cikin mu ba ma salati, saboda daga ka zo ka ce Allahumma ya Allah salli, ka yi salati, a kai ko Allah ne? Aha, kaga kai kana roƙon Allah ya yi salatin ne, sai yasa naka addu'a ne. Har yau kai baka da mukamin ma da zaka iya Annabi salati, sai dai ka ce Allahumma ya Allah salli, ka yi salati. Ka gane? To shine wassalatu minna du'a'un lahu, salatun mu addu'a wa Annabi ne. Wa minallahi, shi kuma Allah salatin da yake wa Annabi rahamatun. Habba malam, yana mai da Annabi shine mizabur rahama rabbaniya, indarar rahaman Allah. Annabi yana zubawa Annabi, Annabi kuma yana rabawa bayi. Wallahu al-muti wa ana al-qasim. Wakila, wasu malamai suka ce yusalluna, ma'anan inna Allah mala'ikatu yusalluna, suna salati, ma'anansa yubarikuna, suna sa albarka. Allah ka ƙara albarka wa Annabi. Wa qad farraqa Annabi sallallahu alaihi wasallam hina allama salata alaihi baina lafzi salati wal baraka. Amma ku sani Annabi ya bambance lokacin da yake koya wa sahabbansa salati tsakanin lafazin salati da albarka. Wa sanazkuru hukumar salati alaihi, nan gaba za mu zo mu yi bayani akan hukuncin yi wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa zakara ba'dul mutakallimin, wasu daga cikin Malaman tauhidi su ne almutakallimi na kenan, sun ambata fi tafsiru hurufi, cikin fassaran wannan harufan kaf ha ya ayin sad, wannan harufan da Allah ya kawo su, wasu malamai sai suka fassara su suka ce annal kafa, kaga kaf ɗin nan da Allah ya ce kaf, suka ce min kafin ai kifayatin laili nabiyihi, ma'ana Allah ya tsara annabi, kifayatin laili nabiyihi. An gane? Qala ta'ala, Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda, ai Allah shi zai tsara annabi, shi zai isar wa bawansa. Wala ha'a, ma'anan kaf ha ha ɗin nan me ma'anansa? Suka ce hidayatuhu lahu, yanda Allah ya shiryar da annabi. Wa yahdiyaka siratan mustaqima, Allah zai shiryar da kai madaidaicin hanya. Suratul Fath kenan ko. Waliya kaf ha ya, ma'anan yawun ɗin nan ta'ayiduhu, yanda Allah yake wato karfafan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala, Allah ya ce ayyadaka bi nasrihi, wallazi ayyadaka bi nasrihi, Allah shi ya karfafe ka da nasaransa. Wal ain, ma'anan ainin ɗin nan kaf ha ya ain, wannan ainin din ismatuhu lahu, yanda Allah ya kara annabi baya laifi, kuma ya tsara annabi daga dukkan bala'i. Qala, Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas, Allah ne zai tsare ka daga duk sharrin mutane. Wasad, ma'anan sad ɗin nan kaf ha ya ayin sad, salatuhu alaihi, yanda Allah yake wa annabi salati. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, yusalluna 'alan nabi. Wa qala ta'ala, Allah ya ce bayan gama da wannan, wa in tazahara alaihi ko fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin. Wannan aya ita ma tana gwada girman annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da Sayyidatuna Hafsa yar Sayyidina Umaru da Sayyidatuna Aisha yar Sayyidina Abubakar, matan manzon Allah, ummatul mu'minina ko iyayen mu'minai, Allah ya kara musu yadda. Lokacin da suka ɗan yi wani abu, kun san mata, sai yasa ake so daga nan wannan mutum zai gane. Kar ka ji wai kai sunanka malam, sunanka shehi, sunanka Alhaji, ka ɗauka matanka gida ba za ta wasafa ka ba. Wata rana in ta gasa maka, in ka fito sai ka manta hulanka, sai ka sa takalmin hagu a dama. Su haka suke, haka kuma za ka lallaba su. Saboda Allah ya gwada maka haka suke, sai gashi sun yi wa annabi. Sai da tuna akwai annabi yana da wata baiwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
A wannan baiwan sai suka je suka hana annabi ya dinga shiga wajen wannan baiwa. Annabi ya dinga lallaba su dai, daga yau ba zan ƙara shiga wajen wannan baiwar tawa ba. Kuma annabi yana son baiwan. Da zuma suka hana annabi ya dinga shan zuma, kuma annabi yana son zuma.
Na'am.
An gane? Allah ya ce wa annabin nawa yana so ku hana shi don kuna matansa, sai da annabi ya musu yaji na wata ɗaya. Annabi sai da yaji a gidansa na wata ɗaya, sai da sahabbai suka dinga cewa annabi fa ya saki matansa, annabi ya saki matansa. Sai da Umar ya je ya yi bikon annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya je ya yi biko. To manzo Allah shine Allah yake gaya musu cewan wa in tazahara alaihi, in kuka ce za ku fito gaba da gaba ku ce za ku bijirewa annabi, ka gane? To Allah ya ce ku sani fa annabi ba shi kadai ba ne, fa inna Allah huwa maulahu, Allah majibulcin lamarinsa ne, wa Jibrilu, mala'ika Jibrilu yana tare da shi, wa salihul muminina, muminai na gari ma suna tare da annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu malaman tafsiri suka ce sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ake nufi.
Na'am.
Wasu kuma suka ce ayat tana nan umumi gaba ɗaya, duk wanda ya juya annabi baya, Allah na tare da annabi, mala'iku suna tare da annabi, a muminai suna tare da annabi, har mu ma muna tare da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba da zalika zahir. Allah ma sai ya ce wa annabi akan ku biyu za ku zo ku ce za ku kawo min wannan abun, asa rabbuhu, ya kusata Allah ya ga da asa rabbuhu in ya ga dama ayyubaddilahu ko an yubdilahu, duka kira'an akwai, azwajan khairan min kunna, Allah zai iya canza masa da matan da suka fi ku. Sai Allah ya ba da sifan matan su takwas, mata masu sifa takwas Allah ya ce zai ba annabi: muslimatin, muminatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, sayyibatin wa abkara. Kumsa in ji malamanmu na gida, wa abkara. Allah ya ce zan bashi muslimatin, muminatin, mata musulmai, muminai, qanitatin, masu yawan bautan Allah, ta'ibatin, masu yawan tuba, abidatin, sa'ihatin, kai hadda sayyibatin zan ba annabi zawarawa, wa abkara in ba annabi yan mata duka. An gane wannan wawu suna kiranta wawu samaniya.
A Larabci wannan wawun din wa abkara suna kiranta wawun samaniya. In ka ɗauko irge ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, to Balarabe in ya zo kan bakwai zai ce takwas, sai ka ji ya ce maka wa takwas da takwas. An gane? Shine wa takwas. Wannan suna kiranta wawu samaniya. Shine muslimatin, muminatin, qanitatin, ta'ibatin, sa'ihatin, sayatin, saibatin, wa abkara, ko su takwas kumsa. To wannan wawun din suna kiranta wawu samaniya. To Allah ya ce zai ba annabi, da aka mata annabi suka shiga taitayinsu suka zo suka tuba. Al'aya maulahu ay waliyuhu wa salihul mu'minin, qila al anbiya'u. Malam ya ce an ce ma wanda za su zubanci al'amarin manzan Allah bayan Allah da mala'ika Jibrilu wa salihul mu'minina. Su waye salihul mu'minina ɗin nan? Yace kila wasu malamai sun ce al'anbiya'u, duk annabawan Allah tun daga kan Adamu har zuwa kan Isa za su zo su ce wa matan annabi muna tare da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakila wasu malamai suka ce almala'ikatu, mala'iku, duk mala'ikun Allah za su zo su ce suna tare da annabi. Ka san mala'iku kuma ba wanda ya san adadin su sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika, ba wanda ya san yawan rundunan Ubangiji sai Allah. Su ne zaka ga akwai albaitul ma'mur, kullum mala'iku suna shigewa, ana cewa mala'iku 70,000 suna shigewa. Duk wanda ya shige fa baya dawowa, ya shige har abada, ya yi wani waje kawai. Kullum baitul ma'mur suna shigewa suna. To duk waɗannan mala'ikun za su sako tun daga wanda aka sani da wanda ba sani ba, za su zo rundunan annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakila wasu suka ce salihul mu'minina ɗin nan Abubakar wa Umar, ana nufin sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Wakila wasu suka ce Aliyun radiyallahu anhu, ana nufin Sayyidina Ali ajma'in radiyallahu anhum ajma'in. Wakila wasu suka ce almu'minuna ala zahiri, a bashi duk mu'minai suna tare da annabi, da mu'minan mala'iku da mu'minan aljanu da mu'minan mala'iku, kowa duk suna tare da annabi. Allah ya ba mu albarka annabi. Allah ya kai mu wani sati. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.